Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tafi Argentina domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Javier Milei. A baya dai Mr. Zelensky ya gode Mr. Milei saboda abin da ya kira ɗumbin goyon bayan da ya bawa Ukraine. Wannan ce dai tafiyar Mr. Zelensky ta farko zuwa yankin Latin Amurka. Sannan kuma akwai yiwuwar ya ƙara neman goyon bayan ƙasashen yankin akan yaƙin da Ukraine ɗin ke yi da Rasha. Ana kuma kyautata zaton Prime Minister Hungary Viktor Orban zai halarci bikin rantsuwar. Kuma akwai yiwuwar Mr. Zelensky, wato Zelensky, ya gana da shi a can don warware bambance-bambancen da ke tsakanin ƙasashen biyu akan komawa Ukraine cikin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai. To ƙarshen labarin. To madalla, yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Rwanda, inda gwamnatin ƙasar ta soki shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan ya kwatanta shugaban ƙasar Paul Kagame da Adolf Hitler. Wannan dai wata sabuwar cacar baki ce tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da kuma ke ƙara fito da tsananin dangantakar tsakanin su. Ƙasashen biyu dai na zargin juna da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke tayar da zaune tsaye. Ga fassarar rahoton Will Ross.
A wani gangamin zaɓe, Felix Tshisekedi ya zargi shugaban na Rwanda da cewa yana da manufa ta mamaya, wanda ya daɗe yana sukar Rwanda da tura sojojinta cikin Congo. Sannan kuma ya ce idan Paul Kagame yana son ya kasance kamar Adolf Hitler, zai iya zama kamar sa. Wani mai magana da yawun gwamnatin Rwanda ya bayyana waɗannan kalamai da kasancewar 'yan tawayen Hutu masu ɗauke da makamai a gabashin Congo a matsayin barazana ƙarara. Gwamnatin Kigali dai ta musanta, amma ana zarginta da marawa ƙungiyar 'yan tawayen M23 baya da 'yan Tutsi ke jagoranta, da ke ƙwace yankin Congo da tilasta dubban mutane barin gidajensu. Akwai fargabar rikicin zai iya faɗaɗa da jefa fararen hula cikin mawuyacin hali a gabashin Congo, yayin da dangantaka tsakanin makwabtan ke ƙara yin tsami.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Will Ross. A yau ne shugabannin ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ke gudanar da taron su a Abuja, babban birnin Najeriya. Ana sa ran taron zai mayar da hankali kan matsalolin da yankin yammacin Afirka ke fuskanta, kama daga na juyin mulki da kuma tattalin arziki. Sannan batun da kuma da ƙungiyar ta kakaba wa Nijar na daga cikin batutuwan da ake sa ran taron zai mayar da hankali a kai. To game da taron na ECOWAS, Buhari Muhammad Fai ya tuntuɓi Farfesa Jibrin Ibrahim na cibiyar cigaban dimokuraɗiyya da ke Abuja kan ko me suke tsammani daga taron na ECOWAS.
Taro ne mai mahimmanci sosai. Dalili shine cikin huɗu da ƙasashe 15 da suke ƙungiyar, sojoji sun yi juyin mulki. Kuma da sojojin suka yi juyin mulki, a ECOWAS ta gaya musu lallai a mai da mulki zuwa demokradiyya. Wannan maganan da aka yi ya cije don dukansu sun ƙi. Bayan haka wanda ma ɗin suka yarda, daga baya sai suka canza ra'ayi. Domin haka ECOWAS yanzu dole ta yi nazari me za ta yi kan wannan matsalan da ya taso. Anya ba hatsari ba ne na rayuwanta ita kanta? Me za ta iya yi ta tabbatar da cewa an jawo kan wayannan sojojin su canza ra'ayi a koma demokradiyya? Kuma na ƙarshe, yaya za a yi a tabbatar da cewa ba a samu juyin mulkin nan ba a sauran ƙasashen da suka rage?
Su waɗannan ƙasashe kamar sun tsaga sun ga jini, tun da gashi a ɗan makonnin nan da suka gabata Saliyo ma har an gwada yin juyin mulki. Shin hakan yana da alaƙa da kamar wato matakan da ECOWAS ta ɗauka baya wani tasiri kamar akan ƙasashen da aka yi juyin mulki, shi yasa wasu ma suke yunƙurin yi?
Ka san banda ma na Sierra Leone, akwai na Guinea Bissau, nan ma da aka yi ƙoƙarin juyin mulki. Domin haka babban matsala ne. An yi shekara da shekaru ana zaman cewa sojoji sun fahimci ba nasu ba ne su yi mulki, a barwa farin hula kuma a yi ta ta demokradiyya. To yanzu wani abin da ke canza kenan a ƙasashenmu da yawa, mutane na gani to shin wannan demokradiyya din yana da amfani ko a gwada sojoji ne? Kuma ka san yanzu a ƙasashen nan Samari sun fi yawa wanda ba su da masaniya kan matsalolin da aka samu shekarun baya da soja ke mulki kusan duk ƙasashen nan. Domin haka wasu daga cikinsu na ɗauka cewa ai ba matsala ba ne, farin hula sun kasa, domin haka bari a gwada sojoji. To matsalan sojoji daga an bari sun shigo sun zauna ba sa yadda su sauka.
Da ECOWAS ta sa wa lokaci da za ta yi amfani da sojoji a kan Jamhuriyar Nijar, sai ta janye kamar ta yi amai ta lashe. Yanzu kana ganin a wannan tattaunawa za a iya ɗan janye wasu daga cikin takunkuman da kamar aka sa wa ita Nijar?
Eh to, wasu na cewa lallai a janye takunkumin domin talaka ne ke wahala ba sojojin da suke mulki ba. Amma ita ECOWAS abin da take cewa shine in aka janye to sojojin nan sai su ga ba abin da zai dame su, ba abin da zai ja musu matsala, domin haka za su iya ci gaba da mulki. Shi yasa ba sa so su janye.
Farfesa Jibril Ibrahim na Cibiyar Cigaban Dimokuraɗiyya da ke Abuja, Najeriya kenan. Masana na ci gaba da tsokaci kan kalaman shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, wanda ya ce ba rage farashin man fetur ba ne babban makasudin gina matatun mai a ƙasar, sai dai ya ce watakila hakan ka iya faruwa. Mele Kyari ya faɗi hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin tsare-tsare da kasafin kuɗi na Majalisar Dokokin ƙasar bisa gayyatar da majalisar ta yi masa. Dr. Ahmed Adamu, malami a Jami'ar Nile da ke Abuja, kuma ƙwararre a ɓangaren nazarin tattalin arzikin man fetur da makamashi, ya mana ƙarin bayani kan matatun mai da kuma alfanun su a ƙasa.
Matatan man fetur ita ce ke tace man fetur daga ɗanyen man fetur zuwa wanda muke amfani da shi a cikin motocinmu, da kuma samar da wasu abubuwa waɗanda ba man fetur kamar irin su fertilizers. Amma dai a taƙaice ita matatan man fetur ita ce ke tace ɗanyen man fetur zuwa man fetur da muke amfani da shi a motocinmu. Sannan kuma amfanin shi matatan man fetur a gida Najeriya ko kuma a kowane ƙasa shine zai tabbatar cewa akwai tsaron samar da isasshen man fetur da ake buƙata na 'yan ƙasan, kuma akwai ragowan shigowa da kayayyaki wanda ke ƙara durƙushe shi tattalin arziki, sannan akwai samar da aikin yi ga 'yan ƙasa, sannan da bunƙasa shi tattalin arziki da kuma kuɗin haraji da gwamnati ta samu idan aka kafa matatun man fetur a gida Najeriya.
Misali, muna shigo da mai daga Belgium. Shin dokta, idan aka gyara matatun man da muke da su, ga kuma misali da Dangote, a ce sun fara aiki, kana ganin farashin mai zai iya yin sauƙi?
To, zai iya yin sauƙi, ya danganta daga wani matatan man fetur ne aka samu man fetur ɗin. Ita matatan man fetur ta mallakin gwamnati, su idan suka ga dama suka samar da man fetur ɗin za su iya karya farashin shi, amma kuma ya kamata ki san cewa yanzu fa an wuce wurin ba da tallafin man fetur. Shi sa yanzu ko da ma akwai matatan man fetur a gida Najeriya, farashin zai yi sama sosai saboda ba wannan tallafin. To yanzu kuma kasuwa ce ke yin halinta. So ko da kana da matatan man fetur, idan ka samar da man fetur a Najeriya za ka saida ne yadda kasuwa ta nuna. So ko da ko matatun man fetur na gwamnati ne wanda ake sa ran za a farfaɗo da su, so ko da nan gaba suka fara samar da man fetur, su ma fa yadda kasuwa ta nuna haka za su saida shi. Sannan akwai abubuwa guda biyu wanda suke nuna kuma arhashi ko tsadan shi farashin ɗanyen man fetur ɗin a kasuwar duniya, sai kuma farashin dala. So idan ɗanyen man fetur ya yi araha, to gidajen mai za su ringa saida mai da araha. In can ma kasuwar duniya ɗanyen man fetur ya tsada, gidajen mai za su saida shi da tsada. Idan dala ta ƙara tsada, mai zai ƙara tsada. In dala ta yi araha, mai zai araha.
Menene kake ganin za a iya sa mai ya yi sauƙi a Najeriya?
Wani ba zai iya sa farashi ya sama ko ya ƙasa ba, kasuwa ce ke nunawa. So abubuwan da za mu iya yi shine mu tabbatar da mun kare martabar ita naira ta yadda za mu haɓaka darajanta, ta yadda ko da ko matatun man fetur a gida Najeriya ne za su sayi mai da ƙasashen waje, za su saye shi da araha, ko kuma ko da man a Najeriya za a saye shi, a saye shi da araha. Ba so kada 'yan Najeriya su ringa tunanin cewa dan an yi matatan man fetur a Najeriya so yanzu shikenan mai zai araha, zai koma kaman a da. Wannan ba zai faru ba saboda an riga an maida kasuwa, kasuwa ke halinta.
Dr. Ahmed Adamu, malami a Jami'ar Nile da ke Abuja kuma ƙwararre a ɓangaren nazarin tattalin arzikin man fetur da kuma makamashi a Najeriya kenan. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 10 ga watan.